Na to saboda haka bari mu ci gaba. To sai ya ce hikaya, ga wata hikaya da aka kawo. Ruwiya anna imra'atan min bani Isra'ila ja'at ila Musa alaihi salam faqalat. An ruwaito aka ce wata mata ta zo wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Faqala ta ce ma Annabi Musa, ku saurari wannan hikaya da kyau. Ya Rasulullahi, ya kai annabin Allah, inni aznabtu zamban aziman, ni ɗin nan na aikata wani zunubi mai girman gaske. Wa qad tubtu minhu ila Allah ta'ala, amma duk da na aikata zunubin na tuba ga Allah madaukakin sarki. Ta ce mawa? Ta ce ma annabi Allah, Annabi Musa, fada'ullaha an yaghfira li zambi, ka roki Allah ya gafarta min zunubin da na aikata, wa yatuba alayya, kuma ya wato ainihin anshi tubana. Faqala laha Musa alaihi salam, wa ma zambiki? Take nan sai Annabi Musa ya ce mata, menene zunubin da kika aikata har kike neman gafara haka? Ko abin da ya ja wutan nan da yawa ne?
Ok, can ne wai safe.
Daga can ne? Ba laifin wannan abin ba ne ko?
Yana sallah ma ya yi.
Ok, yana sallah ma ya ci.
Yana gocewa kenan.
To. Ke ko za ka buga sasta ne? Na'am. Sai ce menene zunubin da kika aikata har kike neman gafaran Allah? To kun san me tace? Faqala laha Musa, sai faqala laha Musa alaihi salam. A wato sai qala, sai tace masa, ya nabiyallah, inni zanaitu, laifin da na yi shine na yi zina, wa waladatu, wa waladtu, sai na haifi dan, waladan, na haifi dan, faqatattuhu, sai na kashe dan. Ina fata an gane. Tace wannan shine zunubin, na ɗauki ciki sannan na haifi dan kuma sai na kashe dan. Faqala laha Musa alaihi salam, sai mu Annabi Musa sai ya ce mata, ukhriji ya fajira, fita ki bani waje yake fajiran mata, fita ki bani waje, la tanzilu naru mina samai fatahriqana bi shu'umiki, fita ki ba mu waje kan wuta ya sako daga sama ya zo ya kona mu gaba ɗaya saboda abin da kika aikata. Saboda yana ganin me zunubin yayi girma har ma ya bata lokaci ya tsaya na neman mata me gafara. To bari ku ci. Ana cikin haka, fa kharajat min indihi munkasiratul qalb, sai ta tashi ta fita a karairayin, wato ainihin zuciyarta ya karaya akan abin da Annabi Musa ya gaya mata. Fa nazala Jibrilu alaihi salam wa qala, ana cikin haka sai ga mala'ika Jibril ya sauko da wahayi, sai ya ce ma Annabi Musa, ya Musa, ya Musa, ya kai Annabi Musa, Ar-Rabbu ta'ala ya qul laka, Ubangijinka maɗaukaki yana ce maka, lima radatta ta'iba ya Musa, me yasa ka kori macen da ta zo tana neman tuba a wajen Allah? Me yasa ka kore ta? Tana neman ka nema mata gafaran Allah, ya za ka kore ta? Amma wata ta sharran minha, baka san cewa akwai wanda ya fi ta sharri ba? Baka san cewa akwai wanda ya fi ta sharri ba, kuma sharrinsa ya fi wannan aikin nata sharri? Qala Musa ya Jibrilu, wa ma huwa sharrun minha? Sai Annabi Musa ce, ya kai Jibrilu, wani aiki ne wanda ya fi wannan sharri wanda matan nan ta aikata? Qala, sai annabi, sai malaika Jibril ce masa, tarikus salati amidan muta'ammida, shine wanda ya bayyana sallah da gangar. To jama'a, ku duba girman laifin, ku duba girman laifin. Shi yasa na gaya muku wancan satin, nake ce muku laifi wato ainihin rashin yin sallah ya fi fa laifin zina girma. Amma mutane ba su damu da wancan ba, sun fi damuwa da wannan ɗin. Yanzu idan aka ce wani mazinaci ne, za ga mutane ɗara-ɗara ake da shi, amma wani bai cika sallah ba sai gaba a damu ba. Alhali shi wannan ɗin ya fi wancan girma. To saboda haka ya ce masa wanda yake ƙin yin sallah da gangar. To hikayatun ukhra, akwai kuma wata hikaya da ya sake kawo wanda kuma shi ma abin mamaki. An ba'd salaf, daga wani shashi na magabata, annahu ata ukhtan lahu matat, wani mutum ne ya zo ya taho wata ƴar uwarsa da ta rasu, aka je kabarin aka haka ana ƙoƙarin sa ta a cikin kabari.
Fasaqata kaisun minhu fihi malun fi qabriha. A cikin akwai wani dan abu kaman wato ainihin lalita, an gane? To sai ya fada cikin kabarin, kuma a cikin shi akwai kuɗi. Falam yash'ar bihi ahadun, ba wanda ya san abin ya fada. Aka rufe mamaciyar da wato ainihin lalita me lalita kuɗin. To ana cikin haka hattan sarrafa an kabari har sai da kowa ya wuce. Sun mazakarahu, shi wanda kuɗin nashi ya fada ciki sai ya tuna an fa binne mamaciyar nan da kuɗi na a ciki, kuma kuɗi ne masu yawan gaske. To yanzu ya za a yi? Faraja sun ba zakara faraja ila kabari har sai ya koma shi kadai, ya koma wajen kabarin. Ya ce wala ba zan yi da ba sai na ciro kuɗi na. Farabashahu, sai ya haƙo kabarin ba da man sarrafan nasu, bayan mutane da sun wuce. Fa wajada al-qabr yash'alu alaiha nara, kawai sai tadda kabarin wuta ne kawai ke tartsatsi a cikin kabarin. Yana tuna kabarin sai ga wuta na tartsatsi yana fita daga kabarin. Faradda turab, yana ganin haka sai ya fasa da kokunan sai ya mai da ƙasa. Faradda turab alaiha, sai ya mai da ƙasa a kanta. Warja ila ummihi, sai ya koma wajen mahaifiyarsa bakiyan yana kuka, hazina yana mai bakin ciki. Faƙala, sai ya ce, ya ummahu, ya ke mahaifiyata, akhbirni an ukti, ki ban labarin dangane da wannan ƴar uwarta da aka je aka binne ta. Wa ma kanat tab'amalu, menene aikin da take yi ne har naje na ga abin da na gani? Qalat, sai ta ce, wa ma sa'aluka anha, to kai kuma me kake tambaya akan ta? To shine qala, sai ya ce, ya ummi, ra'aitu qabraha yash'alu alaiha nara, wallahi na je na tadda kabarin ta wuta ne ko ke tartsatsi. Wa subhanallahi. Qala, sai ya ce, fa bakatu, sai wato sai ce mahaifiyata sai ta yi kuka. Wa qalat, sai ta ce, ya waladi, ya kai dana, kanat ukhtaka tahawanu bi salati, yar uwarka abin da ya ja mata wannan matsalar, na san dai tana wasa da sallah. Wa tu'akhiruha an waqtiha, tana jinkirta ta akan lokacinta. Fa hadha halu man yu'akhiru salati an waqtiha, wannan fa shine halin wanda yake jinkirta sallah akan lokaci, ba a lokaci ba. Fa kaifa halu man la yusalli, to ina halin wanda shi kuma bai sallah gaba ɗaya? Yanzu wannan tana yin sallah ba, a'a, irin dai bari sai an jima, sai kaza kaza, sai kaza na yi, shi ta mata wannan matsalar ba. To wani zai iya mamaki ya ce kaza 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 kaza. Akwai abin da yana faruwa dangane da abin da ya shafi sha'anin kabari. Ina fata an gane. Shi yasa Usaimin ya kawo a cikin littafinsa mai suna a Fatawar Sala, kamar yadda na gaya muku, duk wanda ya koma littafin ya duba zai tadda wannan bayanin. Ya ce abin da ya ƙara tabbatar mana da cewa akwai azaban kabari shine alamomin da suke bayyana, wanda idan an je an duba wani lokaci akan ga alamar rahama ko kuma mai azaba a kaburburan wasu mutane. Kuma shaida wato ainihin lokaci, wato shaida ya shaida haka, wayanda suke gani sun shaida haka. Ina ce akwai wanda ya taɓa faruwa wanda har ƙasar an yi, wani matashi da ya rasu. Da ya rasu aka je aka binne shi, mahaifinsa baya nan. Da mahaifin ya dawo ya ce shi bai yadda ba sai an je an tono gawan ya gani. Shi bai yadda ɗansa ya mutu ba sai an je mai an tono gawan ya gani. Aka ce duka sa shi da aka yi a kabari bai wuce awa 4 ba. Yaron an sa shi kanshi baki ne, wato ainihin gashin shi baki ne, da aka ciro shi a wannan lokacin gashin shi ya murtuke ya koma fari sol, kuma hancin shi nan duk ya mummulage. Ka gane ba ka ga yadda ake azaba, amma ka san dai me ba haka aka sa shi a kabari ba. Me ya ja musu wannan matsala? To wannan alama ne da ya nuna cewa akwai wani abin da ke faruwa ne a ƙarƙashin ƙasa. Shi yasa waɗanda suke ƙaryata wannan abin kai can su, domin idan ka duba ko Allah ya ce ya ayyatu hannafsu ko sai ce mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, sai ce me fadkhuli fi ibadi, sannan me wadkhuli jannati. Nan menene fadkhuli fi ibadi? Shine kabari. Wadkhuli me jannati, sannan ku shiga me wato fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayi na ki rayuwa a ƙarƙashin ƙasa, shine hayatul barzakh, shine rayuwar me barzakh da ake yi. Kuma rayuwar barzakh ba rayuwar duniya ba ne, ba rayuwar ina ba ne, ba rayuwar lahira ba ne, rayuwa ce wacce ake yin ta a nan ƙarƙashin ƙasa, wanda shine gaibiya din. Wannan shine Allah ta'ala ka tsare mu. Sannan sai ya ce fa nas'alullah ta'ala an yu'inana ala muhafazati alaiha fi aqwatiha.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu wajen kiyaye salloli akan lokacin su, innahu jawadun karim. To wato sallah ma sai ka roƙi Allah ya taimake ka akan ta. In ba ka yi da gaske ba to akwai matsala. To wannan shine. To yanzu wannan fasali ya gane, za mu shiga fasali na gaba, shine fasl. Fasali na gaba shine fi uqubati man yanquru salati wala yatimmu ruku'aha wala sujudaha. Wanda yake yin sallah kotan kuciya, bai cika ruku'un, bai cika ne sujuda. To za ku zo ku ji su kuma matsalar su daban take da ta kowa. Sai ce wa qadir wa fi tafsiri qaulillahi ta'ala, an ruwaito a cikin fassarar faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce fawailul lil musallina ko allazina hum an salatihim sahun. Wannan azaba ya tabbata ga masallata. Suwa? Su ne wa'inda dangane da sallarsu suke wulakantawa. To malam sai ce innahu allazi yanquru salata, shine wanda yake kotan kuciya a sallah. An gane kotan kuciya ai dungure, shine dungure in ba ka gane abun ba. Wala yatimu ruku'aha, bai cika ruku'inta, wala sujudaha, kuma baya cika ne, bai cika sujudarta. To zaka sha mamakin gaske in ka shiga masallatayya. Wa tabbata, ya tabbata fi sahihaini, a cikin sahihin hadisi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda, ya ce anna rajulan dakhala al-masjid wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun fihi. Wata rana wani mutum ya shigo masallaci, annabi yana zaune a masallacin. To me ya faru? Fa sallar rajulu, mutumin nan sai ya salla, annabi yana kallon sa yana sallah. Summa jaa, sai ya zo wajen annabi, fa sallama ala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo yi ma annabi sallama, ya ce assalamu alaikum. Faradda alaihi salam, sai annabi ya mayan masa da sallaman, sai ya ce masa me? Wa alaikum assalam. Summa qala lahu, sai annabi ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma kai sallah dan ba kai sallah ba, ko ma kai sallah ba sallah kai ba, wato sallan da kai ɗin nan babu ita. Faraja'a, sai mutumin nan sai ya koma, fa salla kama salla, sai ya koma ya je ya sake maimaita irin sallan nan kamar yadda ya yi. Yana yin haka, sun maja a fasallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya dawo sai ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Faradda alaihi salama, sai mayan ma annabi, sai annabi ya mayar masa sallah. Sun maƙala, sai annabi ya sake ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma ka je ka sake yin sallah dan ba sallah kai ba, akwai matsala. Faraja fa salla kama salla, sai ya sake koma, sai ya sake zuwa ya je sallah. Kaga da tun farko da bai wahalar da shari'a da sai ya ce to a kula ba ko kuwa sai da aka yi haka karo na uku. Sun maja a fasallama ala nabi, bayan ya je ya sake karo na uku, sai ya sake dawowa sai ya sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faradda alaihi salam, sai annabi ya mai masa da sallama. Wa qala, sai annabi ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma kai sallah dan baka sallah ba. To salata marratin, sai da aka yi haka sau uku. Fa qala fi thalathati, sai annabi ya ce mishi a karo na uku, wallazi ba'asaka bil haqqi, sai shi mutumin ya ce ma annabi a karo na uku, wallazi ba'asaka bil haqqi, ina mai rantse maka da wanda ya aiko ka da gaskiya, ya rasulullah, ya kai manzon Allah, ma ahsanu gairi gairu, ni wallahi ban san wata sallah ba bayan wannan. Fa allimni, koya min. Shikenan, da tun farko haka yana shikenan. To ka koya min, ni fa ban san wata sallah bayan wannan. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idza qumta ila salati fakabbir, idan ka tashi za ka yi sallah to kai me? Kai kabbara. Ko kun ji yadda annabi ke siffanta masa sallah, kai kabbara. Summa qara'a ma tayassara ma'aka min alquran, sai ka karanta abin da ya sawwaka na gare ka na alqur'ani. Ma'ana ka karanta abin da ya samu a gare ka na me? Na alqur'ani. Sun marka, sai ka yi ruku hatta tatma'inna raki'a, har sai ka natsa a cikin ruku'unka, ba wai daga dukawa ka dago ba. An gane jama'a? Sai ka tabbata ka natsu, ka karanta abin da aka ce ka karanta na zikirori cikin ruku'i ɗin nan. Idan ka yi wannan, to sun marfa hatta ta tadila qa'iman, sai ka dago ka tsaya, sai ka daidaita a tsaye. To wani bala'in da yake fama da shi da zarar yayi ruku'un, ba daga ruku'un yake karasawa ba, bai dagowa. Saboda haka da yayi ruku'u ko yana ganin yanzu ya dago ya kara maka shi sabon aiki. To ga shaf shaf, sai ka gane cewa sallah yar faki ce, yar faki zami.
Wato an raina masalla wayo fa jama'a.
Fakin baya ma sallah.
Wai ai faki sallolin ba fa an sa musu suna. Kaji mutum yana cewa bari a je a yi faki. Kai jama'a, Allah ta'ala ka shirye da mu, ka sa su gane. To saboda haka sai aka ce to in ka dago din ma fa sai ka tsaya ka daidaita. Waf'al zalika fi sai ya ce masa sun masjud, sai ka koma ka yi sujuda hatta tadma'inna sajidan, sai ka natsu a cikin sujudan ka ka daidaita, ka yi balance. Jama'a, an gano na abin da kyau? Kai, akwai sanda sahabbai suka ce idan annabi ya yi ruku sai mu ɗauka ma ya mance ne, anya wannan bai mance ana sallah ba kuwa? Ya ce haka suke ce, sai ce kamar anya ina ga kamar ya mance ne, sai su ji ya ɗauko. Idan yana tsaye yana karatu ko kuma ko sallar sirri ne, an yi ce anya wannan ba ya mance yana sallah ba ne kuwa? To saboda daɗe wanda ake a sallah. To amma mu yanzu sai a hankali. To nan sai ya ce idan kai hatta ta daba inna sajida sun majlis hatta ta tsuma inna me jalisa, idan ka ɗago daga sujudan ka sai ka zauna har sai ka daidaita ne a zaune. Idan ka daidaita a zaune sannan sai ka me sun masjid, sai ka fara koma kai me kai sujuda. Ba wai kai kana ɗagowa ka sake me ba, akwai matsala. Hatta tatma'inna sajidan, sai ka natsa a cikin sujudanka. Waf'al zalika fi salatika kullu, annabi sai ya ce masa ka aikata wannan kowane irin sallah kake, to irin wannan zaka yi. Da ya gaya mishi haka, to mutumin nan tun daga nan sai ya kiyaye. To ashe ita sallah kaga dole sai ka je ka koye ta ko? Tunda kaga shi mutumin nan ai kaga bai sani ba, ya ce shi bai ga masa sallah ba sai wannan. Kaga kenan watakila dama yana ganin ana yi ne amma bai koyi me ba.
Kamar idan mutum yana bayan limamin yana irin wannan sallah, za ka iya
Eh. Eh.
mutum yana bin wani yana ja muku sallah, sai ka ga yana irin haka a cikin sallah, yana yi da sauri da sauri da sauri, za ka iya.
Eh. Eh. Sallamewa za ka je kai naka, za ka biye mishi ne a wannan shiri da ya ba sallah yake ba. Saboda haka kai ma an ka bi shi a cikin wannan shirman, to kai ma baka da sallah. Ka zo ka ga mutum ka zo ka bi sallah. Shi yasa jama'a ku gane fa, ni ina faɗin wannan magana ba kowa yake bi sallah ba. In na faɗi wannan maganan wasu sai su riƙa jin haushi, amma in na musu wani tambaya kuma sai su sha mamaki. Yanzu in na ce maka kana da kuɗi ne 10,000, kowa ne za ka iya ba mu ajiyar kuɗin nan? Misali, kowa ne? Yanzu za ka iya shiga kasuwa da 10,000 kawai duk wanda ka gan shi da rauni ka ce to da Allah ma da ajiyar bari shiga masallacin sallah. Zai yi? Baka taɓa ganin shi ba. Zai yi? Me yasa? Saboda kar dukiyanka ta bi. Yo, ashe dukiya da bata kai sallah ba ana bata wannan kula. To ina ga sallah kuma ka ba wanda zai jagorance ka ya jagorance ka zuwa ga Allah madaukakin sarki kuma bai iya jagoranta ba. Yanzu kai ka iya hawa motar da wanda ke mahaukaci ne bai iya tuƙi ba. Kaga aje a fara cikin kwalbata yi. Ashe dole ka samu ƙwararren mai direba. Ina fata an gane, wanda ka lura da shi eh ya iya sallah alhamdulillah sai ka bi shi sallah. Amma wanda ka zo gashi ya tattake wannan sa ya kaca kaca. Sannan gashi ya taho buji buji. Ka zo kaga ya zo yana sallah kuma kaga sallah ma ko zaman tahiya bai iya ba. Tsayuwan sallah ma gashi nan kafa ɗaya ya kalli yamma, ya kalli kudu, ɗaya ya kalli arewa. Eh. Kaga akwai matsala ai. To bai halatta ba, ba kowa ake bi wannan ake bi sallah kamar yadda Sheikhul Islam ya faɗa. To saboda haka wannan sai ce warawa Imam Ahmad radiyallahu anhu, wato Imam Ahmad ya rawaito sai ce an wato ainihin Badari radiyallahu anhu, daga Badari Allah ya kara masa ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la tujzu salatun la yuqimu ar-rajulu fiha sulbahu fi ruku'i wa sujud. Sallah ba ta inganta ga wanda baya miƙe da bayansa a cikin ruku'i sannan a cikin sujuda. Jama'a ku gane yadda ake sujuda na akwai wanda idan yana sujuda sai ya dunkule kamar maki, ma'ana hannunsa nan tana jikin cikinsa, ma'ana ya dunkule a tare da cewa kuma me akwai space. Dole hannayenka za ka buɗa shi. Aka ce annabi idan ya yi sujuda kakan hango farin hammatansa, dan buɗe hannu yake kakan hango hasken hammatansa. To kai yanzu ka zo ka dunkule, kaga an samu matsala.
Kamar a cikin sahu ne ana sallah, in kai haka za ka matsa wasu ba za ka.
Eh, a shi ne ce maka tare da cewa akwai mai space. In ba space kaga ya zama lalura ko an dan masu, kuma bai halatta ma idan ana sahu a masu ba. Ina fata an gane.
Kar a matse, kar kuma a yi warware da yawa. Ma'ana ya zama daidai wa daidai ko? Wannan shine abin da ake buƙata. Wallahu ta'ala ala. Annabi ya ce sallar da ba a miƙar da baya, ba a gyaggyarawa a sujuda da ruku'i, to sallar ba ta amsuwa. Ina fata an gane. Wani idan yayi ruku'u kai ka ce to zan raƙumi ne, ba ruwan shi. To amma shi wannan zaka yi shi ne masada, gwargwadon iko. Akwai wanda duk yadda zaka yi da shi mai bayan nashi bai miƙewa yadda ya kamata, amma dai yayi dai mastada. Dama Allah ce fattaqullaha ne mastata'tu, ku ji tsoron Allah daidai iyawa. Sannan sai ce warawa Abu Dawud da aidan wa Tirmizi, Abu Dawud da Tirmizi sun ruwaito, wa qala hadisun hasanun sahihu, suka ce wannan hadisi ingantacce ne. Sai ce wa fi riwayatin ukhra, a wata riwaya ce hatta yuqima zahru fi ruku'i wa sujudi, har sai ya tseda wato ainihin bayansa a ruku'i da sujuda. Wa haza nassun anin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan nassi ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi anna man salla wa lam yuqi zahrahu ba'da ruku'i, cewa duk wanda ya salla bai miƙar da bayansa ba bayan yayi ruku'i wa sujud da kuma sujuda. Ina fata an gane. Kama kana, kamar yadda ya kasance, fa salatuhu batilatun, so sallar shi babu ita, batilatun. Wa hadha fi salatil fardi, wannan ana magana ne akan sallar ne farilla. To sai ce wa kazalika tumaninatuhu an yastaqirra kullu udwin fi mawdi'ihi. Abinda ake nufi da daidaituwa a cikin sallah shine dukkanin gaban ka ya koma ya tsaya a yadda yake, ma'ana kowane gaba ya tsaya yi balance, shine abin da ake nufi da sallah. Idan ka ga mutum yana sauri yana sallah ko, abin da zaka mishi nasiha na farko da zaka masa shi ka ce masa abin da kake nema a wajen, abin da kake sauri zaka je ka sama ko zaka je ka tara, yana wajen wanda kake ma wannan sallah. Ko kuwa wa ya sani cewa daga wannan sallan shine na ƙarshe a rayuwarka? Wa ya sani? Nawa aka yi? Ba sa irguwa ko kuwa? To wannan shine. Wasabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya tabbata daga annabi, annabi ya ce ashaddu an-nas saraqatan allazi yasruqu min salati, wanda yafi kowa sata a sallah. Kun san a sallah ma ana sata. Wanda yafi kowa sata a sallah, inji manzon Allah, shine wanda yake sata a cikin sallarsa. Kila wa kaifa yasruqu min salatihi, sai aka ce ma annabi ya za ya mutum koyi sata a cikin sallarsa? Qala, sai ce la yatimmu ruku'aha wala sujudaha, ma'ana bai cika ruku'i ta, bai cika sujudanta, wala qira'a fiha, sannan kuma baya cika qira'a, yana karatun kawai alhamdulillahi rabbil alamin wala rarrina, shikenan sai ya wuce. Kaga an samu matsala. Ina fata an gane. Su ne asalin barayin yan fashin sallah, su ne asalin yan fashi a cikin sallah. Wallahi Allah ta'ala ka shirye da su. To amma sallah, sata na hakika a sallah yana bata sallah. Yanzu nan mutum yayi sujuda kawai ka sa hannu ka zaro masa buhu 10, bai sani ba, kuma ka ci gaba da sallar kai bursisi. Aka yi sallah aka yi dare, akwai sallah ko babu? Akwai?
Ina tambaya.
Akwai ko?
Na ce ina tambaya ne kawai.
To ai ni ma tambaya nake yi. Ba ƙara juna da ilimi. Akwai sallah ba bai sai hada sallah. Ladan sallar sa ladan sa kuma sata sa yana nan. Ana sallah ko ya sace maka waya, ya sa hannu a ya zaro waya ko baka sani ba. Aka yi azkari aka wuce, kowa ya watsa, ka zuwa ka gaba waya. Ashe wani kaza wani shi ya ɗauka maka waya. Sallan shi yana nan kuma zunubin ɗauka maka waya yana nan. Allah ta'ala ka samu dacewa. To sai ya ce an sake ruwaitowa ruya warawal Imam Ahmad min hadisi Abi Huraira, wato ainihin an ruwaito daga Imam Ahmad daga hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi ya ce la yanzuru Allah ila rajulin la yuqimu sulbahu baina ruku'ihi wa sujudi. Allah bai kallon mutumin da baya tsaye miƙar da bayansa da kuma wato a tsakanin sujudansa da ruku'unsa. Wani idan yana ruku'u sai ga ya miƙe ya yi sujuda kai, sai ga ya yi shatale tale ya miƙe kamar ya yi flat, kamar ya kwanta a ƙasa. Da wannan shi ma kuskure. Ma'ana kai baka miƙe sosai ba, sannan kai baka dunkule ba, ka kuma ba da mai allowance da yawa. Wannan shine abin da ake buƙata. To nan sai ya sake cewa, to sai ce wato ainihin wa qala sallallahu alaihi wasallam, haka ne, tilka salatul munafiqi yajlis yarqubu shamsa hatta idza kana bayna qarni. Yace wannan shine sallan munafiki, yarqubu shamsa hatta idza kanat baina me eh
Ƙarshe ƙarnai shaitan.
hatta idza me kanat bayna qarnai shaytan qama fa naqara arba'a.
Sallan munafiki shine sai ya tadda rana, yarqabu shamsu, sai ya lura da rana, ya lura da ita, hatta iza kana bai da karnai, sai rana ta kusa dagowa. Ina fata an gane, ta dago, ta dago haka, to sai ya tashi kawai yana.